Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Ta Yaudare Ni. A satin da ya gabata mun tsaya inda Maryam ta ce, a ranar mahaifina ne ya kira ni ya ce za mu bar Yola za mu koma Kano. To ci ya sa na kira ka domin in gaya maka abin da yake tafiya, amma sai na kasa. Zayid ya ce, me yasa wayar ya daina aiki daga wannan ranar? Maryam ta ce, waya ta ce ta samu damuwa. Zayid jin haka sai hankalinsa ya tashi. Zayid ya ayyana zuciyarsa kamin Maryam su bar Yola ya kamata ya je ya haɗu da ita ko sau ɗaya ne, ganin cewa duk shaƙuwar da suka yi ta shafin Facebook ne, amma ba su taɓa haɗuwa a zahirance ba. Bayan Zayid ya gama yin wannan nazari, sai ya kira Maryam domin ya nemi dama a wajenta ya je Yola su haɗu kamin su tafi. Haka aka yi, Maryam ta amince ma Zayid akan ya je Yola su haɗu. A ce ita Maryam ma tana buƙatar haɗuwa da Zayid, kawai dai ta kasa gaya masa ne. Maryam ta ce ma Zayid, lallai idan ka yi min haka to har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba, kuma zan cirya maka abubuwa da dama wanda in har ka zo mun haɗu zan saka maka da shi. Daga nan Zayid ya ce, in Allah ya yarda ina kan hanya ma sai na zo gare. Wace gari ranar Laraba Zayid ya shirya zuwa Yola domin ganin Maryam. Zayid asalinsa ɗan ganye ne. Bayan ya gama shirinsa na zuwa Yola domin haɗuwa da abokiyar rayuwar tasa, Zayid ya hau mashin ya zo bakin hanya inda zai hau moto na zuwa Yola, garin Fulani, gari mai albarka, gari mai kewawan mata, wanda Zayid yana kyautata zaton cewa ita Maryam za ta zarce waɗannan matan duka da kyau. Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin yadda Zayid ya fafata akan hanyarsa ta zuwa Yola.